Ta'ala barakatuh.
Yana da kyau mu gane girman kai ba namu ba ne, kuma jayayya da musu da zagin mutane duk ba namu ba ne. Mu marasa lafiya ne a cikin asibiti a kwance ana duba mu. Wanda bai da lafiya in ka zo kansa ka tsaya kana zagin sa, bai san abin da kake faɗi, sai dai likitocin su gani, amma shi ba zai sani. Duk wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ya shige ta ne a matsayin mara lafiya, yana so ya samu lafiya. Kuma cutar da tafi kowace irin cuta ita ya kai ƙara, ita ce cutar zuciya. Ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce ku sani cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsoka, idan wannan tsokar ta gyaru to jiki ya gyaru baki ɗayansa, idan wannan tsokar ta ɓaci jiki ya ɓaci baki ɗayansa. Ita wannan tsoka ita ce zuciya. Saboda haka shi ɗariƙa da kake ji ake maganar ɗariƙa, ma'anan ɗariƙa hospital. Manzo Allah shine ya assasa asibitin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan magungunan da ake sha asibitin Allah ne ke ba da su. Sannan likitocin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Muƙaddaman mu kuma su ne nasu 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 suke. Sannan lazimin safe shine tablet, ƙwayoyin magani. Lazimin yamma yana matsayin injection, allura. Wazifa da muke yi yana matsayin drip, ƙarin ruwa. Zikirin juma'a shine operation. Duk sanda za ka yi lazimi tablet aka baka. Duk sanda za ka yi lazimin yamma ka sani injection ake maka. Duk sanda za ka yi wazifa ka sani ana sa ma drip ne. Duk ranar juma'a za a yi ma operation. Duk cutar da take damun ka za a ɗauke ta. Saboda haka bai kamata ka ɗauki wata guda a ɗariƙar Tijjaniya baka ga alamar gyaruwa tare da kai ba. Kuma ɗariƙar Tijjaniya tana da wasu abubuwa guda huɗu. Kun ga tana da shurut, tana da asas, tana da usul, tana da arkan. Sharuɗan ɗariƙa guda uku ne. Shehu Tijjani ya ce salasatun taqawul muridu anna akhadh wirdin ala wirdina wa ziyaratul awliya'i al ahya'i minhum wal amwati wa tarkul wirdi. Duk abin da zai haɗa ka rigima da wani a ɗariƙa ko muƙaddami ko shehi ko ɗan shehunnai ko kuma ɗan wasu mutane masu daraja ya ce zai ɓalle ka a ɗariƙa, kar hankalin ka ya tashi. Shehu Tijjani ce mu abu uku zai raba mutum da mu, ba rigimarsa da wasu ba. Abu uku zai raba mutum da mu. Na farko, ya karɓi ɗariƙa ta ɗaya daga cikin waliyai ya haɗa da tamu. Kana Tijjaniya ka je ka shiga Ƙadiriya ko Shazaliya ko Rufa'iya ko Dasukiya ko Nakshabandiya ko Khalwatiya ko Akbariya ko Junaidiya ko Bustamiya ko makamantansu. Na biyu, ka je ka ziyarci wani wali dan neman madadi wanda yake cikin wata ɗariƙa, ba annabi ba, ba sahabi ba, ba Tijjani ba, da niyyar neman madadi ba da niyyar zumunci na musulunci ba. Na uku, ka ce ka gaji da ɗariƙar kafta. To duk ran da wannan ɗaya daga cikin ukun nan ya faru, to mun rabu mu da kai. To sai kuma idan mutum ya je aikata abin da zai iya janyo masa matsala. Rena iyaye yana daga cikin abin da zai janyo ka aikata ɗaya daga cikin waɗannan wato sharuɗan. Hakanan barin yin sallah, mutum ya daina yin sallah zai janyo ya saba ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan. Hakanan cutar jama'a. Shi yasa in za ka bi ɗariƙa za ka ga ma sharaɗin ɗariƙa kula da sallah akan lokaci cikin jami'i, girmama iyaye, barin lalata ko sigari ba a zuƙa, saboda shan taba zai iya sawa ka saba ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan da ake magana.